الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation, wanda muke gabatarwa bayan la'asar a kowace rana a cikin watan Ramadan. A yau muna ranar 20 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 2 ga watan 5, 2021. Na?
May 2nd. May 2nd.
Yau biyu ne ko?
61.
Muna roƙon Allah ya dace da mu ga dukkan alkhairi. Yanzu mun ci kashi biyu kenan yau idan muka kai insha Allah cikin uku. To thuluthu ma annabi ya ce wa thuluthu kathir, fama baluka bi thuluthani. An ɗauki biyu saura ɗaya. Allah ya sa mun dace, kuma Allah ya ba mu ikon dacewa a wannan goma na ƙarshe. Kasuwa ce, in kana ciki aka ci to ka ci, in baka ci ba aka ci to ka yi asara. Allah ya kiyaye mu daga asara. Shin mun samu darasi da fa'ida a cikin kwanaki 20 da suka wuce? Wannan tambaya ce da kowa ya tambayi kansa. Me zai samu ansan? Me alaƙarka da Alƙur'ani? Me alaƙarka da sallah, da shi azumin kansa, da sauran ayyuka na alkhairi? Ya kai addu'a da neman gafara? Ya tsakaninka da mutane? Ka gyara ko kuma yana nan a yadda yake, ko ka ƙara ɓatawa? Wannan kwanaki saurinsu yana ba da mamaki, yana tsoratarwa. Yanzu ka yi azahar, yanzu za ka yi la'asar, yanzu ka yi la'asar, yanzu magariba. Kai kanka kana ganin me ake yi ne lokacin yake tafiya, baka ankara ba yana tafiya. Tafiyan nan kuma tafiyan ajalinka ne, kwanakinka ne suke karewa. Allah ya sa mu cika da imani. To wayannan kwanaki 10 na ƙarshe ana so mutum ya ƙarfafa wato ibada fiye da lokutan da suka wuce. Yawaita ibadu na nafila, na sallah, na sadaka, na addu'a, domin kwanaki ne masu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Aisha radiyallahu anha ya nuna, tana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mi'zara wa ayqadha ahla wa ahya layla. Yana wato daura wandansa, yana tada iyalansa, yana rayar da darensa. Duk wanda zai iya sallah, annabi yana tada shi ya sallah. Shi kam yana rayar da daren ne gaba ɗaya. Saboda haka ake so a yi sallar tahajjud a cikin wannan daren bayan tarawih, can in an huta kuma a dawo a yi tahajjud, a yi raka'a 11 ko 13, a yi qunut, a yi addu'a fi sa'atin nuzul. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir, fayaqulu: man yad'uni fa astajiba lahu, wa man yas'aluni fa u'tiyahu, wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Wannan lokaci ne mai daraja. A ce lokacin da kana addu'a, Allah yana cewa waye zai roke ni in bashi? Kana cewa ya Allah ina roƙonka, kana jin zai hana ka? Waye zai nemi gafara in gafarta masa? Kana cewa ya Allah ka gafarta min, kana jin zai kore ka? Shi ya ce ka zo in baka? Allah ba zai saba alƙawarinsa ba. Allah ya ba mu ikon dacewa da irin wannan lokaci.
A wannan dare guda 10 ne ake neman daren Lailatul Qadr, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin wannan daren. Man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yace taharraw Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan. Duk wanda ya tsaya daren Lailatul Qadr, yayi sallah, yayi addu'a, ya dace da wannan daren, za a gafarta masa zunuban shi da suka wuce. Kuma ɗaya hadisin yana cewa ku nemi daren Lailatul Qadr a 10 na ƙarshe, ku nemi a darere wanda suke da mara. Dare masu mara su ne 21 da 3 da 5 da 7 da 9. Kamar daren yau na 21 kenan, yau azumi 20 ne, rana tana faɗawa an shiga daren 21. Wani asar da na karanta ma na ce ai wannan in aka gaya mutane za su yi kasala, wanda yake nuna idan mutum ya yi sallar isha'i a cikin jam'i, ya yi asbahi cikin jam'i, ya dace da daren. To kaga wannan in wani ya ji shi kenan zai yi kasala. To amma Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen neman alkhairi. Sannan kuma in ka dace da ranar Lailatul Qadr, me za ka yi? Ka roki duk abin da za ka roka, amma ka yawaita neman afwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aisha ta tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam me zan faɗa in na dace, ya ce ta faɗi wannan addu'a. Abinda ake faɗi gaskiya ba su inganta ba hadisai masu inganci. Daren Lailatul Qadri za a ji shiru, daren Lailatul Qadri washe gari ranan ba yi da zafi, daren Lailatul Qadri dabbobi ko kuma karnuka ba sa haushi. Ga sunan dai amthila ma aktharaha. To idan har daren haka ne ba sai zai yi a gane ai. Kawai kai dai kai. Kuma kar mutum ya ce zai nemi mara-maran. Wani zai ce ba zai addu'a cikin daren 22 ba sai 23. 24 sai ya yi bacci sai ya tsaya 25. 26 ya yi bacci, 27 ya tashi. Da 8 ya yi bacci, da 9 ya tashi. Ko da ba don daren Lailatul Qadr ba, ka sani ne ko Allah zai buɗa bayansa wata rahama wanda kwatankwacin wannan ne, ya baiwa bayansa wata garaɓasa. Ba akwai wani bonus ba da ake yi a kamfaninnuka ma? To Allah ka sani ko zai yi wani bonus? Kawai da ikonsa ya ce daren nan na buɗe ga duk wanda ma bai dace da daren Lailatul Qadri ba, an buɗe masa ƙofa. Kagan ka dace, ka dace. Shi yasa ake so mutum yayi addu'a a dukkan lokacin da ya samu kansa a cikin buƙata. Malamai suka ce mai yiwuwa ka dace da lokacin da an buɗe ƙofar addu'a. Saboda haka mu ribanci wannan lokaci, Allah ya samu dace. A wayannan kwanaki 10 na ƙarshe ne ake itikaf. Kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil ashr al awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Hadisi Aisha inda al-Bukhari. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana itikafi har Allah ya karɓi ransa. Sai matansa kuma suka yi itikafi bayansa. Dare ɗaya da bai yi itikafi ba ma ya zo ya rama dare, wata ɗaya kai. Lokacin da ya shiga masallaci zai itikafi, ya ga an sa kaima na matan shi, wannan ta kafa, wannan ta kafa. Annabi ya ce a'a, wannan dai gasa suke yi, ba lada suke nema ba. Sai ya ƙi fita. Amma ba haka ba, dukkan dare dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayar da su da itikaf. Kuma itikafi shine mutum ya musulmi ya lazumci masallaci da ibada, ayi nau'in min anwa'il ibada, min salatin aw du'a'in, tasbihin, tilawatin lil qur'ani, tafakkurin fi ayati llah. Wannan dukan ibada ce. Amma mai itikafi in so samu nema kar ya zo da waya masallaci, ba don komai ba saboda waya yana shagaltar da mutum. Ga WhatsApp, ga Instagram, ga Facebook, aka ce bari in buɗe in duba, ko kuwa sai kaga ka samu cikas. Ko kuma mutanen gida su kira su yi ma complain, kai ma ka kira ka yi bayani a kasuwa. Saboda haka idan ka zo da waya masallaci za ka yi itikafi, ba ce kar ka zo da waya ba, amma ka yawaita kashe waya. In lokacin da kana da buƙata ka kunna, ka yi magana ko a gida su kawo maka wani abu da kake buƙata, shi kenan sai ka kashe. Amma kana masallaci kana sautu Kano a sayo kaya a kawo, wanda aka kawo kana tambayan farashi, sabon farashi nawa ne, ka ce aje a ɗauki kuɗi aje a sayo kaya kaza.
Ina jiye maka tsoron kar ka shiga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji mutum yana tallan kaya ko yana sayar da kaya a masallaci, ku ce kar Allah ya sa maka albarka a cikin kasuwancinka, ba a gina masallaci don wannan ba. Tunda itikafi kake yi, bar zancen cinikayya. Kuma itikafi yana da kyau ka zama ka san wani mutum, amma kar a ɗauki abokin hira, don mutane suna son hira. Ya zama hiranka da Alkur'ani ne, da salatin Annabi ne, da tasbihi ne. Ba hana ba ku gaisa da wannan, amma ku zauna kuna hira rayuwarku, kuna yarantaka, irin yanayin kasuwancin ku, irin wahalan da kuka sha, irin wane ne. Wannan kenan ba itikafi kuke yi ba, kawai kun gudu daga iyalanku ne. In za ka shiga itikafi, ka san babu hakkin Allah a kanka, ko hakkin iyaye, ko hakkin wurin aiki, ko hakkin iyali kafin ka zo ka zauna itikafi. Idan akwai wani wajibin da Allah ya ɗora maka, idan ka in shiga itikafi zai tauye, to kar ka shiga. Haka idan iyayenka suna neman ka a gida, ka shiga itikafi suna neman ka, kar ka shiga. Idan iyalanka don ka shiga itikafi suna wahala, kar ka shiga. Ka bar su da shakai kaɗai na shinkafa, ka ce ku lallaba zan je ibada. A'a, ka tsaya ka lallaba da su. Haka ma'aikaci a wurin aiki, in bai samu izini ba, to kar ya zo ya ce zai shiga itikafi. Ba daidai ba ne, can wajibi ne, wannan nafila ne. Saboda haka duk wani hakkin da ke kanka ka kiyaye. Kuma in kana itikafi ba zuwa waje masallaci, a wajen masallaci ka ce za ka zauna kana hutawa, wai akwai zafi. Ai don ka ji zafin ka zo, ba ka zo don ka ji daɗi ba, ibada ka zo. Sannan kuma ba wuri ne za ka zo ka dinga fita kana ta wanki ba. Kullum mutum ya fita yana wankin kaya. A'a, ibada ka zo, ba wurin show ba ne. Me yasa ba za ka zo da adadin kayan da zai ishe ka ba a cikin zaman? Ka dinga canzawa ba tare da ka wanke ba. In ka gama sai ka je ka yi wankin ka, ko ba zai yiwu ba hakan? Amma sai ka ga mutane sun zo itikafi suna wanki, musamman mata. Za ta yi awa 2 tana wanki a waje tana hira. Kuma a zo ana guga, a yi ta ɓata janareton masallaci da gugan kaya. Kuma da Allah a kiyaye soket-soket na jikin masallaci masu cajin waya. ‘Yan ba ruwanmu da kayan masallaci. A bata a canza, a bata a canza, shi yasa wasu in kan gani an tattoshe ma, saboda ana yawan ɓatawa. Sannan kuma a kiyaye sauraron rediyo, labarun BBC. Yana masallaci zai fita ya zauna ya ji labaru ya shigo. Ba za a ce ka rasa ibada, ladan ibada ba, amma ba ka yi itikafi ba. Mai itikafi bai ya fita zuwa jana'iza ko ta'aziyya ko ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, gidansa da masallacinsa ƙofa ne tsakanin. Zai tashi daga masallaci ya shiga gidansa, amma ba zai tsaya gaida iyalinsa ba. Ko wata ba ta da lafiya, sai dai yana tafiya yayi tambaya, amma ba zai shiga wajenta ba. Zai shiga bayan gida ya biya bukatarsa kuma sai ya fito. Ba zai shiga gun kowa ba. Sai dai su suna so su gan shi su zo su gan shi su dawo. Ya za a yi kai matarka ta zo da mota ta yi fakin, ta kawo maka abinci ka ci, ka raka ta cikin mota, kun zauna kuna hira. Wato an fara marmarin juna tunda an samu distance. Allah ya samu dace. Akwai ɗan uwanmu da wani ɗan uwa ya tunatar da ni musamman, mun yi maganarsa jiya ne, sai ke cewa da Allah mu sa shi addu'a, shine Uthman Saghir. Farkon wanda muka fara tafsiri da shi a nan, mai jamun baki, Usman Saghir, wanda ya rasu shekaru da suka wuce, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya kabarinsa. Wanda in yana karatun Qur'ani sai ka ce ba Kanuri ba ne, musamman in yana sallar tarawihi ko tahajjud. Kuma Allah ya arzuta shi da alkhushu' cikin tilawa. In ya zo inda za a yi kuka sai ya tsaya yana kuka, yana ba da mamaki. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sanya kabarinsa, da kuma Allah ya kyautata namu ƙarshe. Akwai dan uwanmu Malam Ibrahim Rahama mai gas, bai ji daɗi ba.
Bai samu zuwa tafsiri ba bana, in an lura tun farkon tafsiri bayya. Mun yi da shi, mun yi waya da shi muna magana, wallahi kuka yake yi akan bai samu zama a tafsiri ba. Na ce haka Allah ya kaddara, bai ji daɗi ba, a taya shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Muna yawaita addu'a akan matsaloli, sai mata suka fara complain, me yasa bana addu'a akan Allah ya ba su mazaje? Wata jiya ta kira ni da daddare, ta ce ita fa bata je addu'ar ta ba. Na ce me addu'ar ki? Ta ce miji na gari. Wata kuma yau da safe ta kira ni, ita kuma ta ce muna da 'ya'ya, ba kai mana addu'a Allah ya ba su mazaje na gari ba. To mazajen ne hannunsu yayi sanyi, ban san ko me ya faru ba. Ko kuwa? To Allah ya baiwa mata da suke neman aure, Allah ya ba su mazaje na gari. Samari da suke bukatan aure su ma Allah ya ba su mata na gari. Allah ya ba su himma. Allah ya sa ku gayyace mu bayan sallah da sati biyu. Za mu tashi a kamfanin Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man alaiha fan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce kullu man alaiha fan, duk wani abin da ke kan doron ƙasan nan zai kare. Kullu ma ala bisatil ardi fanin mutalashin, duk abin da ke doron ƙasa zai zama babu. Uwa uba wanda zai zama babu shine ɗan adam. Ɗan adam zai zama babu a bayan ƙasa. Yau a yadda muke gani za mu ga ɗan adam ba abin da ya kai shi yawa, tare da halittun Allah da yawa sun fi ɗan adam yawa. To amma yawan mutane da kake ji a duniya a yau, musulmai kaɗai ma sun doshi kusan biliyan 2, miliyan 2,000 ake nema na musulmai, wanda ba musulmai ba kuma sun fi hakan yawa. To amma wata ran zaka zo duniyan nan ka tsaya ka rasa wanda zaka kira, ka rasa wanda zai ansa. Kullu man alaiha fan, kowa zai kare. Lokacin mutuwa kowa zai mutu, mala'iku za su mutu, aljanu za su mutu, mala'ikan mutuwa kansa zai mutu, ita mutuwar kanta za ta mutu. Shikenan ai babu mutuwa kuma. Inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mutuwa ran tashin kiyama a siffar rago mai ƙaho, za a tsaye da shi tsakanin aljanna da wuta. Za a tambayi ‘yan aljanna, ya ku ‘yan aljanna kun san me wannan? Sai su duba su gani sai eh, ita ce mutuwa. Ya ku ‘yan wuta kun san me wannan? Za su leka, eh, ita ce mutuwa. Sai a yanka ta a tsakanin wuta da aljanna. Sai a ce ya ahlal jannati khuludun fala maut wa ya ahlan nari khuludun fala maut. ‘Yan aljanna ku dawama ba mutuwa, ‘yan wuta ku dawama ba mutuwa. A lokacin da duk kafirin da ke cikin wuta zai ce ina ma da na zama musulmi. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Me zai rage? Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar Ubangijinka kadai zai rage, zatin Allah ne kadai zai rage. Li'annahu huwal awwal wal akhir. Allah shine farko, shine ƙarshe. Subhanallah. In ba don sha'anin Allah ba, kace za ka yi tunani ba za ka iya ba. Babu komai shine farko, Shi ya yi duk wannan halittun. Duk za su kare, shi zai wanzu. Dama ba ya yi su ba ne don buƙata, ya yi su ne don ganin damansa da buwayarsa, don ya jarraba su. To Allah ne kadai zai rage. Allah baya mutuwa, Allah baya bacci, baya da farko, baya da ƙarshe, shine kadai zai wanzu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? To wanne ne cikin ayoyin Ubangijinku za ku karyata, ya ku mutane da aljanu? Wanne ne za ku karyata? Babu shi. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Suna tambayan Allah, suna roƙon shi, man fis samawati, dukkan halittun da ke cikin sama, min malakin wa jinnin wa insin wa ghairihim, tunda an ce man lil aqil kenan. Duk suna roƙon Allah, halittun da suke sama, wal ardi, da kuma dukkan halittun da ke ƙasa, suna roƙon Allah ya ba su abin da suke buƙata. Kulla yawmin huwa fi sha'an. A dukkan wani yini Allah maɗaukaki yana cikin sha'ani, yana cikin aiki. Kulla yawmin huwa fi sha'an, sha'an min shu'uni khalqihi, a cikin sha'anin halittunsa. Ta ina? A jumlatiha i'ta'uhum ma sa'alu, ya ba su abin da suka roka. Kowa yana da abin da yake roka, kowa kuma abin da yake roka daban ne. Wani yanzu yana rokan abin da zai buɗe baki da shi in ya tashi, wani kuma yana roƙon kayan da zai yi sallah, wani kuma yana neman kuɗin kayan sallah, wani yana neman kuɗin magani, wani yana neman ragon suna, ko wani yana neman kuɗin da zai je umra, wani yana neman abin da zai biya sadaki, a ce bariwar haka a ce yana da mata kamar wannan. Kowa da irin abin da ke roƙa. Wani abin zai in ana roƙon Allah sai ka kamar bai kai ba, shi a wajen shi ya kai. Kuma Allah yana so a roƙe shi komai. Inna Allah yuhibbu an yas'alahu 'abduhu an kulli shay hatta shit'a na'lihi idan qata. Takalminka in ya tsinke, Allah yana so ka roƙe shi. 150 ko 200 ba? To in bakin hancin ya tsinke, ka roƙi Allah ya baka ikon haɗawa. Balle kuma wani abu mai girma. Saboda haka Allah yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kowa yana tambayarsa. Imma bilisanil hal aw bilisanil maqal. Ko lisanil hal, a halinsa bai iya buɗe bakinsa, musamman dabbobi ba su iya buɗe bakinsu su yi magana ko, amma in sun yi buƙata suna roƙon Allah, Allah yana jin roƙon da suke yi. Haka ɗan adam yana buƙata, jariri a cikin cikin gyatumarsa in yana da buƙata, Allah ya san irin bukatarsa. A lokacin da ake kira halittarsa fa, an busa masa rai, akwai abin da jikinsa yake buƙata don ya ginu. Idan ya buƙaci abin, sai Allah ya sa gyatumar ta yi sha'awan irin abin da zai amfani ɗan jariri, sai ta nemi abin ta ci, sai jaririn ya yi amfani da shi. Allah bai ji shi ba. Saboda haka kowa yana roƙon Allah, man fis samawati wal ard. Saboda haka Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun yana cikin aiki. Ya sa wannan dariya, ya sa wannan kuka, ya ba wannan lafiya, ya sa wannan ciwo, ya rayar da wannan, ya kashe wannan. Shine wani malami ke cewa Allah ya kullu yawmin huwa fi sha'an ɗin nan, ya ce shu'un guda uku ne. Sha'ani ɗayan shine tura halittu cikin mahaifa. Halittun da za su zauna a cikin mahaifa a lokaci guda, Allah kaɗai ya san yawansu. Ba aiki ba ne? Allah shi ne yi wannan sha'ani ɗayan. Sha'ani na biyu, fito da halittu zuwa duniya, haihuwa. Wannan ya haihu, wancan za haihu, asibiti kaza, yau yara nawa aka haihu, private hospital, general hospital, nursing home, TH, Umaru Shehu, ha? Duk private da abin na gwamnati da na NGO da wayanda suke haihu a gida, wa sai yawansu?
Sannan kuma sha'ani na uku, turawa zuwa makabari. Na farko turawa cikin mahaifa, na biyu fitowa daga cikin mahaifa, na uku turawa zuwa kabari. Nawa yau aka yi jana'izansu? Allah kaɗai ya sani. Wannan sha'ani ne ko ba sha'ani ba ne? Kulla yaumin huwa fi sha'an. Yanzu wani ya ci riba yana ta ya rasa ma me zai yi saboda jin daɗi. Wani kuma yanzu ya yi asarar da bai taɓa yi ba. Wannan aikin Allah ne. To lokacin da ka ji ɗayan, kasancewa akwai akasin a wani waje. To Allah ya ce ya gama komai, ko? Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. An ɗage alkalami kuma takarda ta bushe. Tunda ta bushe kuma an ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kenan abin yana jaddaduwa ne. Sai ne aka tambayi wani malami akan wannan ayar kamar mushkil ce min al-ayat da suke da iskali. Sai ya ce a'a, ba wani iskali. Kullu yawmin huwa fi sha'an din ya ce yubdiha la yabtadi'uha. Allah yana bayyana da abun a dan ya rubuta duk abin da yake faruwa yau din, an rubuta alƙalam. Yanzu wato bayyana da abun faruwan ne yanzu abun yake faruwa, ba Allah ne yanzu yake yi ba. Na fata an gane. To da ya rubuta, yanzu yake faruwa. Faruwan yanzu aikin waye ne? Aikin Allah ne. A yanzu da yake faruwa zai faru ne yadda ya rubuta, yadda ya ga dama, bisa iliminsa da ganinsa. Shine ma'anar kullu yawmin huwa fi sha'an. Mun karanta a baya wa annahu an-najmu ko huwa adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. To shine kullu yawmin huwa fi sha'an. Shine Allah madaukake ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, sai ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin wanne ne cikin ayoyin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu za ku karyata? Babu. To Allah ya ce huwa kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullun yana cikin aiki. Wannan aiki na duniya, rayarwa, matattarwa, shiryarwa, batarwa, masu imani a ba su lada, masu kafirci a hallaka su. To a duniya za a yi. To in an gama wannan sai Allah yake cewa mujrimai da sauran mutane, sanafurghu lakum ayyuhat thaqalan. Za mu dawo gare ku ya ku aljanu da mutane. A can duniya akwai ayyuka da Allah yake yi, to na duniya ta kare. Sanafurghu lakum, kamar ka cewa mutum ina zuwa kanka, kana wani abu ne, wani yana laifi, yana abin da ya gana, ina dawowa ai, ka jira ni. Ai ka bashi tsoratarwa ne, ba wai kana gaya masa ya zo ku yi abu mai daɗi ba ne. To a nan Allah ya ce sanafurghu lakum ayyuhat thaqalan, ya ce bi ma'ana sanatajarradu li hisabikum wa jazaikum. Za mu wafaita daga sauran ayyuka zuwa hisabinku da sakayyanku. A nan duniya muka ce yau yanzu ana haifan wani, wani yana mutuwa, wani ya kudance, ya talauce, ya lafiya, ya rashin lafiya, ya yi dariya, ya yi kuka. Ba yanzu haka ake tafiya ba? Wani yanzu yana rauni, wani yanzu yake warkewa, wani yanzu yake karyewa, wani yanzu ake daure shi. To a nan idan kiyama ta tsaya fa, akwai wayannan na duniyan ne? Babu su. Sai me? Sai sakayya. Duniya ta kare, kullu man alaiha fan, an koma lahira, sai me? Sai hisabi. A filin kiyama gashi nan yadda za mu zo mu ji a gaba. Allah madaukake yana cewa ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku mutane da aljanu, in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard, idan har za ku iya ku gudu, an tanfudhu, ku je ku huda ku tsira, min aqtaris samawati wal ard, daga sassannin sammai da kasai, wani gefen nan, wani gefen nan, ku gudu, fanfudhu, to ku je ku gudu ku tsira. La tanfuduna, ba za ku iya ku gudu ku tsira ba, illa bi sultan, sai da hujja, sai da dalili, sai da ƙarfi. To kuma babu wannan ƙarfi. Yaushe ne ake faɗin haka? Ayoyin fa duk a hade suke. A can ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, ana ya ce sanafuru lakum, duniya ta kare, an koma hisabi ko? To yanzu ana filin kiyama, an zo hisabi. To ana gaya wa mutane da aljanu, ya ku mutane da aljanu, ga filin kiyama kun tashi kun tsaya, in kuna iya ku gudu a filin kiyama da ku gudu.
Yaushe za a faɗi hakan? Idan shama'un shaqqat wa adina li rabbiha wa huqqat. Sai idan sama ta tsage. Ko? Don me za ta tsage? Don mala'iku su sauka. Mu halittu an tada mu mutane da aljanu a filin kiyama da mu da ayyukanmu. Sama za ta tsage, mala'ikun sama ta farko za su sauko su kewaye mutane da aljanun gaba ɗaya. Ta sama ta biyu in suka sauka za su kewaye sama ta farko, ta uku su kewaye ta biyu, ta huɗu su kewaye ta uku, ta biyar su kewaye ta huɗu, ta shidda su kewaye ta biyar, ta bakwai su kewaye ta shidda. Cross ne na mala'iku kan mala'iku. Ana aka ce ka gudu, ina za ka gudu? Akwai hanya? Ya ƙulul insanu yau ma'idin aina mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Ba hanyar gudu. Yau a duniya ma idan aka zuba security aka ce ka gudu, ba za ka gudu ba. Sai dai in ana so ka gudu za ka gudu. Ko kuwa a kurkuku ana iya in ana so ka gudu sai a ce kun zo kun balla kun gudu. A wani wuri da aka tsare, in ana so ku gudu sai a ba da dama a kauce ko a yi bacci ko a manta a bar makullin a jikin, ko sai ku gudu. Kai, Najeriya akwai hisabi. Ana wasa da hankalin bayi. Allah ya isa, Allah ya isa. Ana wasa da hankalin bayi. To in an yi a nan duniya a yi a can. Gashi kiyama ta tsaya, mai gudu ya gudu, akwai hanya? Shine Allah ya ce ya ma'ashar jinni wal ins in istata'tum, idan har za ku iya, an tanfudu, ku je ku gudu ku tsira, min aqtaris samawati wal ard, daga sassannin sammai da kasai, in za ku iya, fanfudu, ta ku gudu. La tanfuduna illa bi sultan, ba ku da halin gudu illa sai in an ba ku wannan dama, daman kuma babu ita. Yursalu alaikum shiwadun min nar, za a aika muku da wato wuta. Shiwadun min nar shine lahabun khalisun minan nar, tacaccen wuta za a aika muku. Wa nuhasun, da kuma wani hayaki. Nuhasun ay dukhanun, wani nau'i na hayaki za a tura muku. A wannan halin da aka yi muku hakan kuma, fala tantasiran, ba za ku iya taimakawa juna ba, ku iya kare kanku ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wannan hayakin da wannan lahab din duk da su ne za a tsare ku a filin kiyama. Wannan ba shiga wuta ba tukun, kamar tsoratarwa ne a wannan lokacin. Bayan wannan halittun duk sun kewaye halittu, za a zo da wutar jahannam. Hadisi ya nuna za a zo da jahannam da 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yazurrunaha. Mala'iku 70,000 suna janta. Idan jahannamu ta ga halittu a filin kiyama, sai ta yi wani ƙara don jin cewa za ta haɗiye su, ta samu abinci. Wannan kukan da za ta yi, duk halittu za su rikice har a kasa tsayawa akan kafa, za a gurfana. Watara kulla ummatin jathiya. Wannan rana rana ce mai firgitarwa, rana ce ta tsoro, amma kuma Allah yana amintar da wasu bayinsa. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukake ce, fa idan shaqqatis sama'u, idan sama ta tsage ta ranar tashin kiyama, in ta tsage, fa kanat, sama za ta kasance wardatan kaddihan, za ta zamanto wato kamar wani warda, kamar fure ne, ko kuma wardatan kamar wani fata ne jemamme. Kaddihan shine malamai sun yi wa wannan fassara biyu. Kaddihan kamar ya zamanto al'adim al'ahmar, kamar jememmen fata ja, haka sama za ta kasance. Ko kuma wardatan kaddihan kamar wani fulawa ne wanda ya raddige, wanda yana maiko maiko haka, dihan kamar yadda mai mai a jiki, haka za ta kasance. Sama da kaurinta da ƙarfinta da tamasukinta, wanda aka ce kaurinta tafiya ne na shekara 50,000. Yanzu in ka je ka taɓa saman, kafin ka huda ka fita, thickness nashi tafiya na shekara 50,000. Amma ran tashin kiyama ta zama wardatan kaddihan. Yawma natwi samaa ka tayyi sijili lil kutubi kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Fa kanat wardatan kaddihan, kamar yadda Allah ya ce, wa takunu jibalu kal muhl, ko? Yawma takunu sama'u kal inam kal ihn, wa takunu jibalu kal ihn.
وتكون الجبال كالعهن.
Yawma takunu as-sama'u kalmuhli wa takunu al-jibalu kal'ihn wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahu. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi'idhin. Allah ya kiyaye. Shine Allah madaukake ya ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljanu, za ku karyata? Na'am.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. يطوفون بينها وبين حميم آن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukake ya ce, fa yawma idin, a wannan rana ta kiyama idan ta tashi, la yus'alu an dhanbihi, ba za a tambaye shi ba game da zunubinsa, insun wala jan, mutane ko aljanu ba za a tambaye su ba. Me yasa ba za a tambaye su ba? Malamai suka ce abin da yasa ba za a tambaye su ba, an san abin da suka yi. Ba za a ce me laifin ku ne, an san laifin su, saboda haka ba za a tambaye su ba. Wasu suka ce a ba za a tambaye su ba din, wato a wani hali ne ba za a tambaye su ba, a wani halin kuma za a tambaye su. Kamar yadda Allah madaukake ce, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Na rantse da Ubangijinka, lalle wallahi sai mun tambaye su game da abin da suka aikata. Kamar yadda Allah ya ce, wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Kamar haka ne, la yus'alu, bar a nan ba za a tambaye su ba, domin in sun tashi a kabarin su ma an sani ai, an san su. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, ko da an gansu an san alamun su. Fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, za a kama su. Nawasi shine gashi na gaban goshin nan, ta wannan gashin gaban goshi da kuma dunduniya za a kama, sai a nade a kai kan ta dunduniyar a karya shi, sai a hada yadda ake hada kifi. Ba na hada kifi ba, a hada kan da jelar ba, a sa ice. To haka za a yi wa 'yan wuta. La yus'alu an dhanbihi insun wala jan, ba za a tambaye su ba a farkon hali, amma kuma za a tambaye su a wani hali. Wannan shine fassara wanda babu wato tanakudi. Ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya ba tufka da warwara, sai dai ga wanda ko bai fahimta ba. Amma duk inda ka je an ce za a yi abu kaza a wuri kaza, ba za a yi a wuri kaza ba, to ka bincika wanda aka ce za a yi din a wani mawkifi ne. Don filin kiyama ba wuri ɗaya ba ne. Akwai lokacin da mutane suna fita a cikin kaburburansu, suna cakuɗe, ba wanda ya san ina zai je. Akwai lokacin da kuma za a zo a kora su gaba ɗaya zuwa ardil mahshar. Sannan a wannan lokacin ma a ardil mahshar za su tsaya tsawon lokaci ba a magana da su. Akwai lokacin da za a fara awun kaya, awun aiki. Ka gani? Awun aiki kuma matakai matakai ne. Akwai wurin wucewa akan siraɗi, akwai wurin auna aikin da mutum ya aikata, akwai wurin raba takardu.
Sannan tukunna aljanna ya wuce, na wuta kuma ya fada, Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah madaukake ce, na'am,
هذه جهنم.
Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum, ana gane mujrimai da alamunsu a yanayin da suke in suka tashi daga kaburansu, ana gane su da yanayin halittarsu. Bisimahum, me simahum? Masu imani Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud ba, to wannan kuma simahum fi wujuhihim min sawadi wujuh wa zurqatil a'yun. Wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa, idanuwansu shudi shudi. Duk wanda kaga idon su shudi a filin kiyama, to lamari ya ɓaci gare shi. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. In an tashi in kaga farar fuska, kai kaga abin yayi kyau. Amma alladhina swaddat wujuhuhum, masu bakaken fuskoki kuma, akafartum ba'da imanikum, da ce kun kafirce wa Allah bayan kun yi imani, wa zuqul azaba bima kuntum takfurun, ku dandani azaba saboda kafircin da kuka yi. Amma wanda fuskokin su yayi fari fa fi rahmatillahum fiha khalidun. To za a kama su bin nawasi wal aqdam, za a hada su ta wato nawasin su ta toliye su, wal aqdam da kuma dunduniyoyin su, a kama su a jefa su wuta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, shin wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ko innan halittu za ku karyata? Ayoyin Allah akwai abin karyatawa? Babu. Hadhihi jahannam, za a ce wannan ita ce bautar jahannam allati yukazzibu biha almujrimun, wanda mujrimai suke karyatawa. Ba su yadda akwai ta ba. Waɗanda suka ce sun yadda da ita ma suka ce ba gidansu ba ne, gidan wasu ne, su aljanna ce gidansu. To ai in ba jahilci ba, kai dan adam ba kai zaka zaba wa kanka gidan da zaka shiga ba. A duniya ne mai yiwa ka ce zaka zaba wa kanka inda zaka shiga ka gina, amma na duniya ma in baka iya ginawa ba, ba za ka iya shiga ba. Ko kuwa yanzu kana son gida mai kyawu amma baka da kuɗin ginawa, zaka iya shiga ne? Ba ka iya shiga ba. Saboda haka ashe a duniya ma ba don ka zaba za ka samu ba, balle a lahira wanda yake lamarin gaibu ne. Ba wanda zai nuna maka ga masaukinka a gidan aljanna in ba annabi ba. Annabi kuma ya koma ga Allah. Kenan a duniya a yanzu ba wanda ya san matsayinsa. Annabi ne kadai mai ba da labari a wajen Allah, shi kuma Allah ne ke sanar da shi. Ya bar duniya, ba mu ga littafin da zai ce mana wane sunanka, wane dan gari kaza, ga adireshinka, gidanka aljanna wuri kaza, akwai shi? Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Me sunan? Amanu wa amilus salihat, al-iman wal amal salih. Waliye ne za su shiga aljanna? Eh, su wane ne? Allah ya ce alladina amanu wa kanu yattaqun. Ba suna a wajen ko akwai? Ba Zaidu, ba Amru, ba Bakr, balle ka ce kai ne ko shi ne ko ita ce. Abin Allah ne, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Ibada ka ba ta sai aljanna Allah, in ma ta yi kyau ba ta sai aljanna ba. Balle ma wa ya tabbatar maka ibada ka tana da kyawu? Na farko, ibada ka yi ta don Allah, ba riya. Na biyu, ka yi ta cikin sani, ba jahilci. Na uku, ka yi ta cikin koyin da sunnar Manzon Allah yadda ya koyar, ba bid'a. Don in bid'a ce Allah ba zai karɓa ba. Ko kuwa man amila amalan laysa alaihi amruna, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, wa kullu bid'atin, shikenan. Kaga in bid'a ce ba za a karɓa ba, in riya ce ba za a karɓa ba, in jahilci ne ba za a karɓa ba. To kai baka yi bid'an ba, baka yi riyan ba, baka yi jahilcin ba, kai duka, to ina yaqini har yanzu na an karɓa din? A farkon suratul Anfal ne ko innamal mu'minuna ko alladhina idza zukira Allah wajilat wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim alladhina yuqimuna salata ulaika wa yutuna zakata ko alladhina yuqimuna salata innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun ko alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum ulaika haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun. To wannan gashi nan ka hada sifofin, amma da hakan fa aka tambayi Al-Hasan Al-Basri, Shin kai mumini ne da gaske haqqan? Yace in kana nufin mumini ne mai imani da Allah da ran tashin kiyama da manzo da mala'ika da imani da qaddara alkhairi sharri, eh, ni mumini ne, na imani da wannan. Sai ce in kana nufin mumini na wannan sura ne, na suratul Anfal, yace to wannan Allahu a'lam. In shi kake nufi, tunda Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wa zai iya cewa ana mu'minun haqqan? La ahad. Faman qala hadha fa huwa diddu dhalika falyalam. Duk wanda ya ce ni mu'mini ne da gaske, ya rusa. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu. Allah ya sa mu gane. Na'am. Na'am.
يطوفون بينها.
يعرف المجرمين، نعم، بسيماهم ويؤخذ بالنواصي والأقدام. Haka ne, فيؤخذ sai a kama su bin nawasi wal aqdam. Hadhihi jahannam allati kun biha ko allati yukadhibu biha al mujrimun. Na'am, wannan ita ce wutar jahannam wanda mujrimai suke karyatawa. Mujrimai kafirai ba su yadda akwai kiyama ba, wanda sun yadda suka ce ba su yadda akwai jahannamu ba, wanda sun yadda suka ce ba su za su shiga ba. Wannan shi yasa muka kawo magana. Allah ya ce yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Yatufuna bainaha, suna kai kawo, suna tafiya, suna kewayawa, bainaha wa baina hamimin, tsakanin ita wutar jahannam da kuma wani ruwa mai tsananin tafasa, hamimin an fi shadidil ghalayan, suna kai kawo. Me yasa suke tawafin? Saboda zafi ya kai zafi, ba hutu, suna jin in sun zauna zafin yana karuwa, bari su tafi. A tafiyan ma kamar karawa yake, ba da hayyacinsu suke ba, kamar wanda in wani ciwo ya dame shi har yana dukan jikinsa, haka suna kai kawo a cikin wutar jahannam. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Na'am. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Allah ya ce wane daga cikin ayoyin Ubangijinku ya ku halittu, ni'imomin Allah, wane ne kuke karyatawa? Babu su. Na'am.
ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukake ce wa liman khafa maqama rabbih, hakan nan akwai ga wanda ya ji tsoron tsayuwar ubangijinsa, ma'ana qiyamahu bayna yadayhi lil hisabi, ya tsaya gaban Allah saboda hisabi, ya ji tsoron wannan yawmal qiyamati kenan, kamar yadda Allah ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai. To wanda yake jin tsoron tsayuwarsa gaban Allah subhana, jannatan, yana da gidajen aljanna guda biyu. Aljanna guda biyu. Wani irin aljanna guda biyu? Wasu malamai suka ce jannatani din jannatun lil insi wa jannatun lil jinni, tunda ana magana da mutane biyu ne ko? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, kai aljani, kai mutum. Saboda haka jannatan, aljanna ɗaya na mutum, aljanna ɗaya na aljani. Wasu malaman suka ce a waliman khafa maqama rabbih jannatan, wanda ya ji tsoron tsayuwarsa gaban ubangijinsa yana gidajen aljanna guda biyu. Gidan aljanna ɗaya saboda wato kiyaye dokokin Allah, bin umarninsa, yi na yi don wannan za a bashi aljanna guda. Sannan kuma an ce ya bari, ya bari, wannan ma zai sa a bashi aljanna guda. Kaga kenan ya samu aljanna biyu. Wasu kuma suka ce waliman khafa maqama rabbih jannatan, aljanna guda za a baiwa mutum saboda sakayyar abin da yayi na ibada. Aljanna ta biyu kuma falala ce, kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, To ai husna din sakayyar aljanna saboda aikin da kai, ziyadan kuma sakamakon aljanna ce aka, wato kyauta ne aka baka don kiyaye dokar Allah da kai. Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku al'umma tukadzibani za ku karyata? Zawata afnan, wannan gidajen aljanna guda biyu wato ma'abotan rassa ne. Afnan jam'u na fanan, ma'ana aghsan jam'u na ghusn, wato rassa na itatuwan aljanna suna nan suna sunkuye a cikin gidan aljanna. Ba kamar itatuwan duniya ba ne, saiwar na ƙasa, itatuwa ‘ya'yan na sama, sai an kwakulo, sai an jefa wani abu ko sai an hau. A'a, zawata afnan, ma'abotan rassa ne ga sunan sun sauko. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku al'umma za ku karyata? Babu ko ɗaya. Fihima akwai a cikin gidajen aljannan nan jannatani din ainani tajriyan, idanuwa guda biyu suna kwarara. Idanuwa wato na ruwa da salsabil suna kwarara, na giya da na ruwa suna kwarara. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku al'umma aljanu da mutane kuke karyatawa? Fihima akwai a cikin waɗannan gidaje na aljanna guda biyun nan min kulli fakihatin, daga dukkan ire-iren 'ya'yan itatuwa, zaujan iri biyu, sinfan, ma'rufun wa gharibun, wanda ka sani da wanda baka sani ba, ko kuma ratbun wa yabisun, ɗanyensa da busheshensa. Wannan an yi ni'ima ne, wani in ya ce ina marmarin ɗanye sai a bashi, ina marmarin busasshe sai a bashi, kowa da irin abin da yake so za a bashi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wanne ne cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku halittu za ku karyata? Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah maɗaukake ce muttaki'ina suna kishingide, wato ana yabawa yanayin kwanciyarsu a gidan aljanna. Ala furushin, akan wasu shimfiɗu, jam'u na firash, bata'inuha min istabrak. Wannan furush ɗin ciki ne da waje, to ciki ɗin ma min istabrak, daga istabrak aka yi shi, wato dibaj na alhariri ne. Cikin fa inda ba nan zaka kwanta ba, ciki ka san beshid wuri mai kyau ɗin ne a sama ai, wanda zai taɓa jiki. Inda ba zai taɓa jiki ba ɗin shine mai zare-zare wanda babu kyawu ko? To ciki wanda ba kana ganin kamar babu kyawu ma an yi shi ne da dibaj da istabrak. Me kake nufi da saman laushinsa da kyansa? Shi ba a mafaɗa ba. Sai Allah ya ce wa janal jannataini dan, sannan kuma janal jannatain, wato itatuwan wa'annan aljanna guda biyu, wato dan suna nan kusa kusa. Ƴaƴan itatuwan ke na gidan aljanna suna nan a kusa kusa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wanne ne cikin nimomin Ubangijinku ya ku mutane da aljanu za ku karyata? Babu ko ɗaya. Mu tsaya a nan, mu tashi akan matan aljanna insha Allah. Allah ya sa mana albarka, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Muna roƙon Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Ƙasar mu da garin mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Tsadan kaya Allah ya ba mu sauƙi, Allah ya ba mu ikon sayan abin da yake da tsadan ma. Allah ya ba mu kuɗin da za mu saya. Mata da ba su da aure Allah ya ba su mazaje. Maza da suke neman aure Allah ya ba su matan aure. Allah ya gafarta mana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Assalamu alaikum.